Alaikum masoyana, sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahala kuɗin ku je ku siyarwa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai zaka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata.
Ina da Mata.
Wai menene na bujuro da kuma wannan maganar yanzu?
Yanzu ne ya kamata na bijiro da wannan magana. Don ni gaskiya ana ƙwarata.
Wace irin ƙwara kuma?
Saboda bana samun sukuni, saboda ba mu kaɗai bane. Kuma har na fara zautuwa, saboda ɗazu lokacin da na kira ka, ringington ɗinka na ji a ɗakin Ma'u.
Ringitan ɗina kuma a ɗakin Ma'u? Taɓi. Ai lalle ne ko kya ce kin fara zautuwa.
Salim, tun muna gane juna, Ma'u da Buba su tattara su bar gidan nan.
Ilham, amma fa na gaya miki Buba ba shi da halin kama gida yanzu.
Ni da kai mu yi karo-karo mu kama musu gida, dan zai fi.
Share hawayenki, toshe kunnen mijinki, ina san ki na yaba da haƙurinki.
Wow. Dan Allah ki shiru. Kukan nan ya isa haka.
Tsakar rana ko a farke
Amma wai ka san me yasa nake kuka?
A'a.
Saboda na fara son mijina, na fara kishinsa, ba zan iya zama a haka ba.
Kika ce kin fara son shi?
Na fara son shi amma wallahi ina son shi.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Tarkashi. Ma'u ta kamu da san Salim? To fa lalle akwai matsala.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Natu.
La. Yaya Buba? Daman ku ne? Ma'u? Yaya Buba ne ashe?
Ma'u? Ma'u?
Na'am amma.
Ma'u an girma. Ma'u ƙanwata ce.
Wacce kenan?
Ita kuma Natu ƙawarta ce.
To ai su biyu ne, ai ba zan gane wannan da wannan da kake gaya min ba.
Ma'u ƙanwata ce, amma ba ciki ɗaya muka fito ba.
Ai shi kenan. Kun gaisa kenan.
Amma jaɓa mu.
Ma'u amma ne Ma'u, Ma'u ta girma inna. Baba fa akwai magana.
Akwai magana? To, to, to.
Salim dai ya ga Ma'u kuma ya ce yana son ta. Salim, ya kamata ka fito mu tafi. Dare yake.
Wai menene haka Buba? Ina zuwa mana. Ya ina magana da matata kuma ka zo kana wani in zo mu tafi. Dan Allah ka dakata.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Wai yau ba za ka je aiki ba ne?
Zan je mana. Sai ɗan anjima zan fita.
Wani irin sai anjima kuwa? Ka san ƙarfe nawa ko yanzu?
Wai 9 ta yi ne?
Ai har ta gota.
Ikon Allah, lalle yau lokaci yana gudu.
Na fahimci kwana biyun nan ba ka son fita aiki akan lokaci. Anya ba wani abu kake ɓoye min ba kuwa?
Ilham kenan. Wallahi babu wata matsala. Kin san jiki da jini. Ɗan adam yana son hutu shi ma ko?
To ai shi kenan. Yanzu ka tashi ka shirya sai mu fita tare, ina son ka drop ina a school.
Yau kuma Ilham ne zan kai ki makarantar?
Wai ya na ga kai wani kicin kicin saboda na ce za ka yi dropping ina a school.
Ilham kenan. Matsala ta da ke gaggawa, wallahi da ke soja ce saurin harbi zaki.
Daɗinta kuma ba soja bace, matar ka ce ba?
To wai kin ma yi girki ne?
Babu abin nan girka.
Yanzu da gaske Ilham baki girka komai ba?
To wai menene abin mamaki? Yau na fara fita ban girka komai ba?
Ai Ilham da mu biyu ne. Amma kuma yanzu akwai Ma'u, yanzu ma fita mu batta da yunwa.
Ni ban gane ba wai. Ni ma kunnan matar ka ce ko kuma matar Buba?
A'a, matar Buba ce.
To yadda kake nuna damuwa akan Ma'u, ko Buban da ya aure ta baya nuna haka.
Ai ni haƙƙin makotaka da aminantaka nake saukewa Ilham. Kin dai san Buba da matarsa duk fa amana ce a kanmu.
Haka ne, shi ya saka nake son mu haɗa kuɗi mu kama musu gida saboda kowa ya saka ta wala. Wani yaushe zaka fara bani kuɗin da zamu haɗa mu kama musu gidan?
Wai dan Allah ke Ilham, da gaske yanzu ba za ki bar maganan nan ba?
Idan ka ga na barta to Ma'u ta bar gidan nan. Don haka ka tashi ka je ka shirya mu tafi don ni na kusa makara. Ka tashi ka je ka shirya.
Ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Tsaya na gyara ma hularka.
To hubbina. Haba hubbina, sai ka ce wani bugagge, so kike ina fita a kamai man dariya?
Ban gane ba. Haka ne ni ya mani. Idan kuma akwai wacce kake kwalliya ba ni ba sai ka gaya min.
Wata kuma wa zan wa kwalliya in ba ke ba? Ki ban ni biyan dan gyara ki.
Wuce mu je, a haka ne ya mun, in kuma akwai wacce kake wa kwalliya sai ka gyara.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Amarya ta Ma'u, kina ina ne? Ki fito, yau ranar ki ci. Kina ina wai? Ma'u. Ma'u. Ba ta ciki. Ma'u. Ma'u. Ina ga tana kici. Salamu alaikum. Ah, Ma'u, alhamdulillah. Ina ta neman ki, na je ɗakin ki. Ban ganki ba. Ashe kina nan. Menene kuma nake gani na? Biredi kike ci? Ajiye shi.
Yunwa nake ji.
To ajiye. San abin da nake so da ke? Kwantar da hankalinki. Yanzu za mu tafi restaurant tunda kin ga mu kaɗai ne. Mu je ki ci abinci, ki zaɓa abin da kike so kuma in sai miki. Kin ji? To yi dariya mana. To mu tafi. Mu tafi, aje wannan, aje shi. Yawwa, to mu je. Haba Ma'u, ya kamata a ce fa ki zage ki ci abincin nan domin na san fa yunwa kike ji fa. Har yanzu ko cokali uku baki ba.
Amma ka san haka nake cin abinci na ko?
Ba wani nan, kunya ce kawai irin taki.
Amma ni wallahi inda na san nan wajen za ka kawo da ban zo ba. Saboda ni ma nake yi duk wajen nan zirga-zirgar mutane ya yi yawa.
Haba Ma'u, wani irin zirga-zirgar mutane? Ai nan gurin ma da akwai ƙarancin mutane, shi yasa fa na zo nan ɗin. Da a ce wancan restaurant ɗin muka je, ai ba za ma ki iya zama ba kenan.
Amma ka san ni dai bana son hayaniyan mutane. Amma ka san wani abu?
Sai kin faɗa.
Duk da bana son hayaniyan mutane. Amma wallahi na gwammace zama nan wajen da mu koma gida.
Da gaske kike?
Kwarai kuwa da gaske.
Ki rabu da su, wai ba dama mutum ya ɗan fito shan iska sai ai ta damun shi da kira. Kin ga, ki ƙara cin abincin nan.
Na ƙoshi.
Har yanzu fa cokali shida fa kawai kika yi.
Na ƙoshi.
Ba za ki ci ba kenan. Cokali fa shida kika yi fa, Ma'u.
Ka ɗaga wayan mana, tun ɗazu fa ake kiran ka.
To wallahi ba zan ɗaga ba, a silent ma zan sa ta. Ina tare da amarya ta, ai bai kamata ma ina ɗaga waya ba.
Da ka ɗaga dai.
Ni ba zan ɗaga ba, kin ga, dan Allah ki ƙara cin abincin nan. To sha ruwan. Ki sha ruwa na ce.
Na ƙoshi.
Kin ji yadda na gaji?
Wallahi ni ma haka, ba duk kika ja mana muka gaji ba, kika sa muka fito a wannan lokacin.
Ya haƙuri. Salim mijin ƙawata wacce muka yi secondary school da ita, Ilham.
Namiji ƙanin ajali. Yanzu haka ya baro matar shi a gida iya soyayya da wata ƙaramar yarinya.
Ko kuma mutane da sauran wani tunani. Kika sani ko ƙanwarsa ce? Malam Salim.
Malama Farida, wai kina nan? Kwana biyu.
Ai dole ka faɗi haka tunda kun yada ni. Allah ba ku da kirki daga kai har Ilham ɗin taka.
Malama Farida, kin fa san halin ƙawar taki. Masifar kishi gare ta.
Eh, ta wani fannin bana ganin laifinta, zamanin nan na ƙwacen miji. Bai kamata mace tana barin 'yan mata suna zuwa gidanta anyhow ba.
Dama ai kya faɗa haka tun da ƙawar ki ce. Malama Farida, wannan ƙanwata ce. Sunanta Ma'u.
Ma'u ko dai Asma'u?
Kin san Fulani ne, Ma'u suke kiranta da shi. Amma mu kuma Hausawa Asama'u muke cewa ko?
Amma dai namu ne daidai.
Baiwar Allah, ki fa yi haƙuri. Muna ta hira ba mu gaisa ba ko? Ya gida? Masha Allah. Yawwa.
Sannu Asma'u.
Yawwa, sannun ku.
Fulani kenan, iyayen kunya. Kin ga ko haɗa ido ba ta sani da mu.
To mu tafi.
Mu tafi kuma?
Ku yi haƙuri, sai an jima.
Sai an jima, ki gaida gida.
Yawwa, kin ga Farida, ku je ku zauna, idan kun ci abinci ba sai kun biya ba. Zan biya shi.
To mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa. Riƙe wannan da namu da na waɗannan 'yan matan.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a cikin kwana.
Ma'u, menene haka? Me ya faru ne, Ma'u? Magana nake miki, me ya faru ne?
Wai dan Allah kai, sai yaushe zaka zama mutum mai gaskiya?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna Menene? Gaya mun mana. Ba za ki gaya mun ba?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Salamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
Buba, lafiya?
Kai zan tambaya lafiya.
Wai baka fita bane yau?
Kai din baka fita gurin aiki bane?
Ban fita ba. Amma Buba, na ga gabaki ɗaya duk ka canza. Me yake faruwa ne wai?
Amma lafiya?
Ka biyo ni waje. Ina son magana da kai.
Ma'u, shiga daga ciki. Ki je daga ciki na ce. Wai Buba, me yake faruwa ne? Ina taima magana tun ɗazu amma ka yi banza da ni. Me yake faruwa ne wai?
Na sha faɗa maka cewa na gaji da wannan rayuwar da muke yi, amma ka ƙi ka ɗauki mataki. To ni yanzu na ɗauki mataki.
Inna lillahi, wani irin mataki kuma ka ɗauka ba shawara?
Ba shawararka nake nema ba. Kuma ina so in sanar da kai cewa abin da zan faɗa maka yanzu umarni ne, ba na buƙatar shawararka. Na zo maka ne da zaɓi guda uku, kuma a ciki dole ka ɗauki ɗaya. Ko ka sanar da Ilham gaskiyar lamarin abin da ke faruwa, ko kuma ni na sanar mata, ko kuma na ukun ka sakar min Ma'u na aure ta.
Mijinki ina san ki na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haba Buba, in sakar maka Ma'u?
ko dare
Ƙwarai kuwa, tunda ba za ka iya faɗa mata gaskiya ba, ka sake ta kawai ni na aure.
ko a Bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahala kuɗin ku je ku siyarwa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai za ka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata.